Sai Annabi ya ce wa rajulani tahabba fillah, da mutum biyu da suke soyayya don Allah suka haɗu kuma don Allah suka rabu. Aboki da aboki ne, ƙawa da ƙawarta ce, ɗa da uba ne, ɗa da uwa ne, ya da ubanta ne, ya da uwarta ce, mata da miji ne, kowane ne ya cika wannan ka'ida shi ma ya shiga. Don Allah aka haɗu. Akwai wanda yake soya don dole ko don ya zauna lafiya da wanda yake son, ko kuma yana son shi don kwaɗayin wani abun duniya ko abin da ya alaƙa da wannan. In don wannan kake, ka shiga uku. Mun gano wannan da kyau ko? Kakka saki don kakka zama kai ma ka zama muhajiru Ummu Qaisin. Ka yi hijira ne domin ka auri wace mace ko don wani dukiya ka samu. Kul in za ka yi soya, kai don Allah. Duk abin da zai biyo baya sai ya zama riban kafa ne. Kana son ta ne don tana son addini, don tana son Allah, saliha ce, mutuniyar kirki, addini ya dame ta. To babu laifi kuma riban kafa ya biyo baya, kila mahaifinta kuma yana da 'yan kuɗi, ko kuma baiwar Allah ne ta fito daga gidan manya, ko kuma tana da ɗan haske a goshinta. Duk wannan babu laifi in ya zama wancan ne ke jagoranta. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Amma kar ka je kawai dan wai an ce maka tana da tsoron Allah su haɗa ka da abin da ko ba ka iya zaman lafiya da shi ba, a samu wata dususu a haɗa ka da ita. Sai ka ɗan duba, amma dai wancan ya zama shine a gaba.